Irin wannan abin ana yi yanzu a ɓoye. Akwai kasuwanci da ake yi, kasuwanci na mutum, dillanci, akwai dillalai. Wannan ai kun sani inda a social media ne, mutum nawa aka kama yana dillancin mutum. Me nawa aka bashi ya kai yaro, kowane yaro akan 500,000. What a pathetic amount. Ka duba wannan kuɗin, 500,000. Ka je ka siyar da mutum. Al'adamiyu, za ka je ka siyar da shi. Al-ma'aikin sallam cikin hadisi al-Qudusi, Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, thalathatun ana khasmuhum. Mutane guda ukun nan da ni suke yi jayayyansu, da ni kai tsaye za a yi. A cikinsu akwai mutumin da ya saci mutum ya je ya siyar, ya cinye kuɗin. Allah ya ce ana khasmuka, da ni za a yi faɗan. Kaga mutumin nan ya tari arado da ka, ya tari arado da ka. Shine kaga wannan duka sharrin menene? Sharrin kuɗi ne. Wannan farelta ma ka gani, mutum ya je zai zama arne ya samu kuɗi. Ai an yi wani mutum, an ce daga ina ka samu wannan kuɗin? Ya ce ya siyar da lahiran shi ne ya samu kuɗin. Wa shahida shahidun ne, shahida ala nafsihi na fi duniya. Kaga wannan musiba. Saboda haka dukiyan nan ko abu da za ka yi kai musulmi, ka zama kana da manufa. Duk abin da za ka yi ya zama kana da ansa, tangible answer, vivid, mai amfani kuma akan abin da za ka yi. Za ka siya biro, me za ka yi rubutu, me za ka rubuta? In babu, kar ka siya. Kaga shi kenan. Amma sai ga mutum yana neman kuɗin, ya tara, me za ka yi? Shi kawai kuɗi yake nema. Me za ka yi da kuɗin? Kuɗi kawai. Shi yasa kawai ana ta neman kuɗin. Ka ci mutanen da sahabbai su yadda suka mayar da duniyan ba komai ban. Mutum ba zai tashi ma neman abinci ba sai ya jin yunwa fa. Wani sai ya jin yunwa zai ce akwai abinci a gida babu, sai ya ce to bari a ji a nema. Zai nema ya kawo, an hanci shi kenan sai ya je harkan shi. Amma wani yanzu ya ji shinkafa buhu ɗaya da mai galan biyu, amma yana ganin to wannan ba zai wuce wata biyu ba, to watan gaba fa. Wannan ita ce waqi'in ɗinmu, waqi'un al-mu'asir ne. Wannan menene? Buri ne. Wa gharratkum al-amaniyu. Aga mutum dama shi kullun himman shi ya samu ya tara, ya samu ya tara. Amma wallahi ko banki account ɗinka ma wa'azi ne akan kuɗi ba zai taru ba. Me yasa account zai cika? Ku je ku tambayi masu banki, ni ban san wannan karatun ba, amma ku tambaya shin account yana cika? Akwai limit ne wadda za a ce a account ɗin nan fa ya cika, sai da ce maka a kai upgrading, amma zai shiga ba za su yi magana ba, ya shiga kawai. In za ka cire ne a ce a sai ka yi abu kaza zai fita, amma ya cika ka buɗe wani account nan ba a yi. Wadda shi bankin kanshi ma wani iskancin kanshi ne. Wannan yin bokon sun sani. Kai a yi banki wannan ka je ka duba, abu ne wanda yake sananne. A zo a yi amfani da garinku a samu kuɗi kuma a tafi. Kai ka zo ka buɗe banki, wannan ya zo ya sa kuɗi, kuɗin da ka saka zan ba wani bashi kuma zan zuba riba a kai. Ni mai na yi ba abin da na yi. To wannan mu ba shi ba ne mihwarin mu, amma wannan abu ne sananne. Saboda haka kada ya zama kai burinka da hadaf ɗinka ka samu kuɗi. In ka zama haka to kai ma za ka yi duk yadda za ka yi ka samu kuɗin. Kuma in jarabawa ta bullo maka ba za ka iya cin jarabawan ba.